Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da saduwa da mu a cikin shiri na musamman da muke kawo muku a wa'annan kwanakai, duba da karantowan zaɓuɓɓuka a nan tarayyar Najeriya. Shirinmu na wannan karo zai mai da hankali ne akan tsarin mulki a musulunci, inda za mu tattauna abubuwa da dama da kuma masana daban-daban. Amma a wa'annan zama da za mu kawo muku, za mu tattauna ne da Dr. Jamilu Yusuf Zarewa, malami a Jami'ar Bayero da ke malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, inda abin da za mu mai da hankali wajen tattaunawa da malam, za mu duba matsayin shugabanci a shari'a da kuma manufofin yin shugabancin har yanzu a shari'ance, sai kuma siffofin shugaba na gari. Sannan kuma za mu duba manufofin da suke sa a ayyana shugaba insha Allahu. Kusan dai waɗannan su ne abubuwan da zaman namu za su mai da ma hankali, da fatan za ku biyo mu a nutse. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Yawwa Malam Umar, na fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin da za mu faɗa ya zama daidai kuma kamar yadda Allah yake so.
Amin ya rabbal alamin. Malam, muna wata gaba wadda al'umma kusan sun shirya domin zaɓo shugabanni da za su jagorance su. To amma a matsayinmu na musulmai kullum muna duba ko wani abu za mu yi mai shari'a ta ce a kai. Don haka za mu ɗan fara da abin da ya shafi matsayin shi kan shugabancin a shari'ance, tunda yanzu ƙoƙari ake a zaɓi shugabanni ko dai na tarayya da 'yan majalisunsu ko kuma na jihohi har ma da na ƙananan hukumomi a nan gaba da ma shugabannin gundumomi da dai sauransu. Tunda sunansu shugabanni, to bari mu ji ita kuma a shari'a mai ta faɗa akan abin da ya shafi matsayin su shugabannin. Sai mu fara da wannan insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa ba'd. Shugabanci a musulunci wani abu ne wanda yake da mahimmancin gaske, wani abu ne wanda yake larura a cikin addinin musulunci. Saboda har a halin tafiya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da cewa idan mutanen da za su yi tafiya sun kai mutum uku, to ya wajaba su sanya shugaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza kharaja thalathatun fi safarin falyu'ammiru alaihim ahadahum. Idan mutum uku suka fita tafiya, to su sanya mutum ɗaya daga ciki ya zama shine jagoransu. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa shugabanci yana da matuƙar muhimmanci. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da biyayya ga shugaba ko da fasiki ne. A wani hadisin yake cewa wa in daraba zaharaka wa akhadha malak, ko da ya doki bayanka kuma ya ɗauki dukiyarka, to ya wajaba kai masa biyayya. Daga cikin abin da yake nuna mana mahimmancin shugabanci shine Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana raye yakan tura gwamnoni da kuma wakilai domin su je su jagoranci a wasu birane da kuma wasu jihohi. Duka Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi haka ba don wani abu ba illa saboda kawai ya nuna mana cewa shugabanci wani abu ne wanda yake na larura. Sannan kuma a cikin mutane akwai waɗanda suke azzalumai, akwai waɗanda suke mutanen kirki. To idan ya zamanto cewa babu shugaba, to hakan zai sa kowa ya yi abin da ya ga dama. Saboda haka dai shugabanci larura ce, dole ne ya zamanto an samu shugaba. Sannan daga cikin abin da za mu ƙara, daga cikin abubuwan da za su samu ƙara gane mahimmancin shugabanci shine Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya bar duniya, kafin a rufe shi sai da aka ayyana wanda zai ci gaba da jagoranta al'umma. Sahabbai sun taru a Saƙifatu Bani Sa'ida, inda suka ayyana Sayyidina Abubakar a matsayin wanda zai ci gaba da jagoranta al'umma. Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana matsayin shugabanci.
Na'am. Dakta, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa masu kallo, kusan jigon yin waɗannan Darussai ko kuma shirye-shirye zai koma ne zuwa ga wani muhimmin littafi da shi dakta ya rubuta, wanda ya kamata a ce duk wani mai magana da harshen Hausa ko ina yake a duniya ya mallaki wannan littafin, ba wai sai ɗan arewacin Najeriya ko ɗan Nijar ko Bahaushen Ghana ba, a'a, duk inda Bahaushe yake a duniya ya kamata a ce ya mallaki wannan littafi na sifofin jagora na gari a musulunci guda 30, wanda subhanallahi da yawa in zaka ji masu fashin baki ko masu yin analysis a gidajen rediyo, wasu daga cikin waɗannan ɗin ne ake tsuntsuntowa dai kaɗan kaɗan, a taɓa guda ɗaya sai can bayan wani lokaci. To amma malam ya yi ƙoƙarin tattaro mana su da kuma bi da usulubin da in Allah ya yarda in muka bi za mu fahimta. Wala Allah wataran kai mai sauraro da kallo da kake karanta wannan littafi ko kake son ka karanta shi, wataran kai ne jagora. To sai kuma ranar ta faru za ka dinga da ka sani da ka karanta wannan rubutu. Lalle ya kamata a nemi wannan littafi. Dakta, in muka ɗauki wannan littafi a farko, baya ga gabatarwa da kuka yi da kuma bita da ya samu daga shehun malami, ko kuma in ce farfesa in an fassara kalmar zuwa harshen Turanci, da kuma likita na karatu shi ma mai digirin digirgir, digiri ta uku. Sannan baya ga muƙaddimar su dakta kun yi taku muƙaddimar, sai kuma kuka buɗe da wasu sifofi masu ƙarfi da suka haɗa da shine shugaban ya zamanto yana da ilimi da zai jagoranci al'umma da shi, siffar tausayi da kuma siffar bibiya ta halin da talakawa suke ciki, sai kuma tsara manufofi. Dakta, kusan zan ce idan muka shiga sifofin nan na farko, kowace sifa kusan ta kai a mata shiri mai zaman kanshi, mai zaman kanshi.
Haka ne, gaskiya ne.
Dan a cikin rikita-rikita da ake da ita yanzu a wasu daga cikin fatittuka na hamayya, dan Bahaushe yana cewa fatin adawa kuskure ne.
Haka. Haka.
Fatittuka na hamayya suna cewa da yawa daga cikin wanda suke fitowa takara ba su da manufa a rubuce da suka ba wasu suka yi bita suka ce manufan nan ta dace. Shi yasa in aka ci mulkin sai ka ga ana son a yi abin kirki, amma kuma an bar gini ba a tsara shi ba ƙwarai da gaske.
Haka. Eh, amma ba a tsara shi ba. Eh.
To dakta, ina ganin mu ɗauki waɗannan sifofi a jere mu fara da su insha Allah.
Mu ci gaba, eh. Kafin mu je wannan siffofi, babu laifi mu ɗan yi bayani akan duk da matsayin shugabanci, to shi shugabanci fitina ne a addinance.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan son samu ne ba a son mutum ya nema. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa satahrisuna alal imara wa satakunu nadama. Fa ni'matul murdi'a wa bi'satil fatima. Tabbas za ku yi kwaɗayin shugabanci, amma duk wanda ya kwaɗaye ya zama shugaba, to tabbas abin da zai samu na darɓa abu ne wanda yake yana da girma, amma abin da zai biyo baya ranar alkiyama ya munana. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da Abdurrahman bin Samura, yake cewa da shi, ya Abdurrahman bin Samura, la tas'alil imara. Ya kai Abdurrahman dan Samura, kada ka nemi a saka shugaba. Fa innaka in utita an mas'alatin wakilta ilaiha.
Na'am.
In dai ka nemi shugabanci kuma ka samu shugabancin ta hanyar kai ka roƙa, Allah zai baka da shi. Wa in utita min ghairi mas'alatin wa inta alaiha.
Na'am.
Idan kuma baka roƙa ba, haka kawai Allah ya baka, to Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi, alƙali mai hukunci akan mutane ranar alƙiyama akwai wani yanayi da zai wuce masa na sa'a guda wanda zai fatan ina ma da bai yi hukunci akan mutum biyu ba a cikin gwargwadon dabino.
Subhanallah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa Abu Zar al-Ghifari.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abu Zar al-Ghifari, ya kai Abu Zar al-Ghifari, ko mutum biyu kada ka shugabanta. Tare da cewa shi kuma Abu Zar al-Ghifari inda zai zama shugaba dama ba zai sata ba, saboda shi mazhabarsa duk abin da ka samu ya waje baka kashe shi a rana.
A rana to fa na'am.
In dai ka kai gobe ma to ka aikata haram.
Eh.
So kaga yawa, wanda yake da wannan mazhabar, ai kaga kowa zai ji daɗin dukiyar ƙasa a ƙarƙashin mulkinsa.
Na'am, an shiga cikin yakan zuna dhahaba. Na'am. Mm. Mm. Gaskiya.
So dai a taƙaice dai shugabanci fitina ne. Wannan yana daga cikin dalilan da yasa magabata na ƙwarai suke gujewa shugabanci.
Mm. Mm. Na'am.
Yawwa, Abu Hanifa wanda shine shugaban mazhaba mafi daɗewa a cikin mazhabobin nan guda huɗu waɗanda suka shahara a cikin musulunci.
Mm. Mm. Na'am.
Aka zo zamanin Abu Ja'far al-Mansur za a sanya shi wani ɓangare na jagoranci. Sai ce ai shi bai cancanta ba. Saboda haka sai Ibn Hubaira ya ce mai ƙarya kake. Abu Hanifa sai ya ce ka raba gaddama.
Idan abin da na faɗa gaskiya ne, ya kamata ka ƙyale ni. Idan kuma ƙarya nake, bai kamata jagora ya zama maƙaryaci ba. Sai ya gulle ya fita ta nan. So haka suke, sun kasance suna gudun shugabanci.
Na'am.
So ina ga babu laifi bayan wannan muƙaddimar sai mu tafi zuwa ga siffofin.
Na'am. Ga sifofi. Na'am.
Yawwa.
To malam, ina ganin sai mu buɗe sifa ta farko da kai magana ta ilimi, wanda subhanallah a kowace irin al'umma ba a karɓan shugaba ya zama jahili.
Eh, eh, ilimi, yawwa. Na'am.
A kowace inda ma an zaɓe su wasu mukaman sai aka gano a karatunsu kama akwai 'yan matsala.
Eh, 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 yawwa.
Hakan tasa sun yi asarar wa'annan kujerun saboda rashin gogewa ta ilimi.
Kujerun, eh, eh, eh.
Na'am.
Siffa ta ilimi, wannan siffa ce mai mahimmancin gaske ga shugaba.
Na'am.
Kasan Malam Umar, tun da Allah ya halicci duniya har zuwa yanzu, mutum huɗu ne kawai suka taɓa shugabantar duniya gaba ɗayanta.
Na'am. Na'am.
Duk wani mutum da kaji ya yi mulki ko ya shugabanci, to ya shugabanci wani ɓangare ne na duniya.
Na'am.
Amma mutum huɗu kacal su ne suka shugabanci duniya gaba ɗayanta, kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa.
Na'am.
Biyu musulmai, biyu arna.
Na'am.
Musulman su ne Annabi Sulaiman da kuma Zulƙarnain. Su kuma kafirai su ne Buktanassar da kuma Namarud.
Na'am.
To idan ka bi kisar Annabi Sulaiman, za ka ga a Suratun Naml Allah ya faɗi baiwa da ya yi masa da kuma kisar shugabancin shi. Amma Allah ya fara ne da ilimi.
Gaskiya ne.
Ya ce walaƙad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma.
Ƙwarai.
Mun ba wa Annabi Dawud da kuma Sulaiman, mun ba su ilimi. Kaga sai ya fara da siffar ilimi.
Ƙwarai, na'am.
Sannan shi kanshi Annabi Sulaiman ɗin da zai yi bayani akan baiwar da Allah ya masa a shugabanci, ya fara da ilimi.
Na'am.
Ya ce ya ayyuhan nasu ullimna mantiqat tayr. Ya ku mutane, an sanar da mu yadda tsuntsu yake magana, me ma'anar abin da tsuntsu ya faɗa.
Na'am.
Sannan Allah subhanahu wa ta'ala a Suratul Baqara, lokacin da aka tura Talut a matsayin shugaba, wasu suka ga bai cancanta ba. Saboda haka sai annabinsu yake ce musu inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism.
Na'am.
Allah ne ya zaɓe shi kuma ya ƙara mai yalwa ta ilimi. So wannan yake nuna cewa ilimi yana da matuƙar muhimmanci ga shugaba.
Na'am.
Wato ana son shugaba ya zama mai kaifin basira. Shi yasa an ka kalli ko da Khulafa'ur Rashidun, za ka ga ci gaban da aka samu a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya fi ci gaban da aka samu a duka ragowar shugabancin guda hudun.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa ya yi mafarki an kawo masa nono. Da aka kawo masa nonon, ya ce sai ya sha, sai ya ce fanawaltu fadli Umar. Sai na ɗauki ragowar sai na ba Umar. Sai aka ce bima awwaltahu ya Rasulallah, da me ka fassara? Sai ce ya fassara shi da ilimi. Kaifin basira a shugaba yana da mahimmanci. Wani lokaci a Ibn Shihab Zuhri ya aurar da wani yaron shi da suke tare.
Na'am.
Saboda haka bayan wani lokaci sai ya samu yaron yake tambaya, sai yake cewa da shi kaifa wajadtal mar'a, yaya ka samu matar? Sai ce wajadtuha janna. Ya ce ya same ta aljanna. Saboda haka Ibn Shihab Zuhri sai ya ce masha Allah, ba matsala kenan. Saboda ya aurar da shi kuma ya tambaye shi ya samu matar, shi kuma ya ce wajadtuha janna, ya same ta aljanna. Imam Malik yana kusa, sai ya ce gaskiya akwai ba haka yake nufi ba, yana nufin auren akwai matsala. Li'anna fil jannati bardan wa sa'a. Ya ce saboda in aka ce aljanna, to ita aljanna akwai sanyi akwai faɗi. To kaga in mutum ya aure ya samu matar da faɗi kuma ga yalwa, akwai matsala. Sai ya waiga shi Ibn Shihab Zuhuri yake tambayar yaron, shin fahimta Imam Malik haka take? Ce haka ne. To kaga yanzu kusan kowa idan mutum ya ce ya yi aure ya ka samu matar, ya ce waje tuwa janna, kowa zai iya cewa ba matsala.
Ƙwarai, amma gaskiya ne.
Amma kaga akwai matsala. To shi yasa wato akwai buƙatar shugaba ya zama mai ilimi, kuma ilimin nasa ya zama mai zurfi ta yadda zai fahimci abubuwa sosai.
Na'am.
Yanzu ka duba annabawan Allah ne guda biyu, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi game da su. Wasu mata guda biyu sun ajiye yaransu. Da suka ajiye yaransu sai ya zamanto a jeji ne, sai suka zo suka tarar kura ta cinye guda ɗaya. To saura guda ɗaya. Sai suke faɗa, suke ta tunanin wannan ɗan nawaye. Ana ta tunanin nawaye wannan ɗan. Sai suka je wajen Annabi Dawud.
Da aka je wajen Annabi Dawud, shi sai ya hukunci cewa a bawa babbar. Annabi Suleiman da aka zo wucewa ta wajen shi, ya kalla ya ga cewa babu wata shaida a kai, sai amfani da ilimi da kuma kaifin basira. Sai ce, "Ku samo min zarto, zan yanka shi gida biyu, kowace sai ta ɗauki rabi." Saboda haka ita babbar sai ta ce ta yadda, ita kuma ƙaramar sai ta ce a'a, ta ban mata. Saboda haka Annabi Suleiman sai ɗauka sai ba ƙaramar, saboda wacce ta hana a yanka ya nuna cewa ɗanta ne, ita kuma wacce ta ce a yanka ya nuna ba yaronta ba ne. To shi yasa idan shugaba ya zama bai da kaifin basira, za a samu matsala a lokuta da yawa. Don haka akwai abubuwan da suke a dunkule wanda shugaba yana buƙatar ya yi amfani da kaifin basirarsa wajen ya zamanto cewa ya fahimci wannan abin da kyau. Wata mace ta zo wajen Sayyidina Umar, ta ce mijinta yana tsayuwar dare yana kuma yin azumi da rana. Sayyidina Umar sai ya ce, "Masha Allah," ya yabe shi.
Irin ta dace da miji ɗin nasa.
Yawa, ta dace da miji. Akwai Ka'ab bin Suwar yana kusa, sai ce a ƙara ta kawo, saboda duk mijin da yake yin sallar dare yake yin azumi da rana, yana nuna baya kula da haƙoƙin iyalansa. Abu na gaba, Malam Umar, shine tausayin al'umma. Ana so shugaba ya zama mai tausayin al'umma. Kaga Annabi Suleiman yana tafiya, saboda haka yana cikin tafiya, lokacin da ya zo wasu taron tururuwa, kawai sai ɗaya daga cikin tururuwan nan sai ta ce da 'yan uwanta, "Ku yi maza maza ku shige saboda kar Suleiman ya taka ku." Tausayi sai ya kama Annabi Suleiman, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa, fa tabassama dahikan min qawliha. Kaga tausayi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Ya Allah, duk mutumin da ya jibinci wani al'amari na al'ummata ya takura musu, ya Allah, shi ma ka takura mai." Saboda haka shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu akwai lokacin da ya wuce sai ya ji wasu yara suna kuka ba su ci abinci ba. Tausayi ya kama shi, ya je ya ɗebo abinci ya zo ya dafa musu. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ji wata mace tana cewa za ta yaye yaranta saboda Umar baya sanyawa yara albashi sai an yaye su. Sai Umar ya hawaye, hankalinsa ya tashi. To duk lokacin da shugaba ya zama mai ƙeƙasasshiyar zuciya, zai iya taka kowa. To wannan ba hali ba ne na gari a musulunci. Ana so ya zama shugaba zuciyar shi tana karyewa, kar ya hana mutane albashi, ko idan wasu sun yi ritaya ya hana su kuɗin fansho. Yana da kyau shugaba ya zama yana da tausayi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da tausayi. Ya sumbanci wani yaro, sai Akra bin Habis ya ce ai shi yana da yara 10, bai taɓa sumbanta kowa ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a iya cire rahama daga zuciyarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da aka gama sallah aka ga yana ta sauri har yana tsallaka mutane. Kawai ya ce ya tuna akwai wata dukiya al'umma ce da take hannunsa yake so a yi maza maza a raba. Kaga wannan duk tausayi ne na al'umma. Abu na uku, Malam Umar, shine bibiyar abin da talaka suke ciki. Kaga daga cikin virus ɗin da muke da shi mu a yanayin shugabancinmu na nan shine za ku zaɓi sanatoci ko ku zaɓi House of Rep, kuna gama zaɓar su sun koma Abuja, so ba su san ma yaya kuke ciki ba. To ana son shugaba ya zama koyaushe yana tare da talakawan da yake jagoranta. Shi yasa kaga yawa kaga Annabi Suleiman, tunda shi ya yi mulkin duniya na komai da komai, kamar yadda Allah ya kawo mana wata faƙada tsaira, ya dudduba tsuntsaye, faƙala maliya la aral huda-huda, me yasa ban ga alhuda-huda ba, yana ina? Sayyidina Umar radiyallahu anhu idan ya zo masallaci, waɗanda ya saba gani a asuba in bai gansu ba, har gida yake zuwa.
Ya ji ko lafiya.
Ya ji ko lafiya. Sayyidina Umar radiyallahu anhu wata rana yana yawo a Madina, sai ya ji wata mace tana cewa, "Hal min sabilin ila khamrin fa ashrabuha, hal min sabilin ila Nasr bin Hajjaji." Ina ma da zan samu giya da na sha, ina ma da zan samu hanyar da zan haɗu da Nasr bin Hajjaj. Saboda haka safiya tana yi, sai da Umar ya sa aka nemo mai Nasr bin Hajjaj. Da aka nemo mai shi, sai ga kyakkyawan yaro ne.
Sai ya mai talkwabo, ya aske mai gashi duka, sai ga ya ƙara kyau. Saboda haka sai ya tattara mai kayan abinci, ya ce ba za mu haɗu da kai ƙasa guda ba. Ya tattara mai kayan abinci, sai ya kora shi Basara. Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana yawo a cikin Madina, sai ya ji wata mace ita kuma tana yin waƙa, tana cewa: "Ta tsawala hadha lailu waswadda janibu." Dare ya yi tsawo kuma ya yi duhu. Ta ce ina ma da zan samu wani wanda zai ɗebe min kewa. Ta ce inda ba don tsoron Allah ba, to lahurrika min hadha sariri jawanibu, da na samu wanda zai girgiza wannan gada. Su washe gari da safe sai ya tambayi yarsa Hafsa, sai ce mata, kafin nan ya tambaya gidan waye wannan, sai aka ce gidan wani kwamanda ne da ka tura shi yaƙi. Sai kira yarsa Hafsa, sai ce mata, ke, watanni nawa mace take iya yi ba tare da namiji ba? Sai ta ce kamar ka yayi irin wannan tambayar. Sai ce ni dai so nake ki bani amsa. Sai ta ce to mace tana iya yin wata 3 zuwa wata 4. Kaga nan da nan sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya sanya doka cewa duk wata runduna da aka tura, ko sun gama ko ba su gama ba, to duk wanne wata 4 a dawo da shi.
Da za ta fita yaƙi.
Kaga wannan duk ta ina aka same shi? Shine bibiyar halin da al'umma take ciki.
Bibiyar halin da al'umma suke ciki.
Sayyidina Umar radiyallahu anhu wata rana ya ga an yadda wani mutum a bola an kashe shi. Sai ya roƙi Allah, ya ce ya Allah, ka nuna min wanda ya yi wannan kisa. Haka ya roƙi Allah, ya Allah, ka nuna min wanda ya yi wannan kisa. Saboda haka da shekara ta zagayo, sai ya ga an yadda jinjiri a daidai wannan bola. Sai ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya nuna min wanda ya kisan nan. Saboda haka sai ya ɗauki jinjirin sai ya ba wata tsohuwa, sai ce wannan jinjirin ki kula da shi, idan wata mace ta zo ta ce a ba ta yaron za ta kai shi wani gida, to ki bi ta giga gida. To shi dama Allah yana masa ilhama abubuwa da yawa. Hakan ne ya faru. Kawai sai wata mace ta zo ta ce a ba ta yaron, sayyidarta za ta gan shi a dawo da shi. Sai ta bi ta, ta je ta ga gida.
Ita tsohuwar sai ta bi ta, ta je ta ga gida.
Ita tsohuwar ta je ta ga gida. So bayan ta ba shi labari, sai ce alhamdulillah. Kawai sai ya ɗauki takobinsa ya saka a cikin riga. Saboda ko da ya je ƙofar gidan, sai ya samu gidan wani sahabi ne mutumin Madina. Sai tambaye shi ya ce me ka sani game da yarinyarka? Sai ce mutum ya kirki ce kuma tana iya ƙoƙarinta wajen biyayya ga Allah. Sai ce to ni ma dama zan shiga ne don na ƙara mata tsoron Allah. Saboda haka ya shiga ya ce mata ki faɗa min gaskiya ko in sare kanki. Sai ta ce masa abin da ya faru shine akwai wata dattijuwa da take min hidima. To ran nan da za ta yi tafiya, sai ta ce min za ta kawo min yatta ta dinga min hidima. To ashe namiji ta kawo min shagiri mara, mara, mara gemu, ta sa masa kayan mata. To muna kwana ɗaki ɗaya tare, ashe yana ganin ni kuma nakan cire kaya irin yadda mace take da uwarta mace. To shine wata rana ina kwance sai na ji shi a kaina, shine akwai wata wuƙa a kusa da ni, sai na daɓa mai na kashe shi. To bayan shekara guda shine sai na haifi yaro ta hanyar wannan cikin. Shine na ce a ɗauki yaron shi ma a kai shi inda na yadda baban shi. Saboda haka sai na Umar ya sa mata albarka ya fita.
Allah ya saka da alheri.
Kaga wannan dai yana cikin bibiyar abin da al'umma take
Bibiyar Na'am, to malam, kafin mu shiga sifa ta gaba ta manufofi, na ganin za mu ja labulen shirin anan, sai idan mun haɗu insha Allahu a zama na gaba insha Allahu sai mu ɗora in Allah ya yarda. Yawa masu kallo, ga dai yanda shirin ya ɗauko daɗi, sannan kuma da za mu tsaya da idon basira mu duba duk sifa ɗaya da malam ya ambata mana, sai ka ga rashinta ta haifar mana da wani babban gibi wanda kusan da ana bibiya da ɓanna ba ta yaɗu haka ba. Idan muka dawo a shiri na gaba in Allah ya yarda za mu ɗora akan waɗannan sifofi. Yanzu mun saurari sifofi guda uku da ya kamata a ce kowa ya haddace waɗannan sifofi. Sai mun dawo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.